Wannan zamanin ma muna da fir'aunoni, muna da hamanoni, muna da ƙarunai. Alaji, ƙarunai, ƙarunoni. Eh, akwai ƙarunai da ƙarunoni waɗanda an ba su dukiya sun damfare, sun hana kowa ya ci gajiyar dukiyar, tare da cewa Najeriyar ba ta uwarsu ba ce kaɗai, ba kuma zagi nake ba, ba ta mahaifinsu ba ne shi kaɗai. Na ɗan getta ko? Najeriya ce ta Najeriya ta mu ce mu duka. Arzikin Najeriya na ɗan Najeriya ne kwata. Babu dalilin da za a ware wasu suna da jiragen sama nasu na kansu, private jet, alaji. Private jet. Ka je ka Abuja ka gani, alaji, jirage ga suna banza zube. Yadda ka san kai za ka samu 'yan mota ka ta hawa. Su ma a Najeriya muna da giggagiggan masu kuɗi, ƙarunoni, waɗanda sun damɓare kuɗin, sun damfare kuɗin, sun jibge kuɗin, kuɗin har sun yi ruɓa, sun yi tsatsa. Alaji, mutum ɗaya da jirgi na hawa, inda zai je ya hau jirginsa ya je ya dawo. Kuma duk kwana ɗayan da jirgi zai yi a airport, tunaninka nawa za a biya? Yau idan ka yi mota ka kai ta wajen ajiya, baka da inda za ka aje mota gidanka. Shin idan ka kai ta parking space, a kyauta kake parking ɗin? In ta kwana washe gari nawa za ka biya? Sai ka biya kuɗi. In ta ƙara kwana sai ka biya kuɗi. To duk in ka kai jirgi airport ka aje, akwai kuɗin da ake biya masa duk rana. In hours ake lissafi, alaji. Awa nawa ya zaune bai motsa ba? Kuma su jirage suna nan zuba na wasu ne in Najeriya. Kuma a wannan ƙasar wanda ‘'ya'yanta ke da jiragen sama nasu na kansu ake bara. Kuma su waɗancan da suka tsatsube kuɗin suka jibge suke faɗa da baras. Ni na taɓa gani irin wannan musiba, ka daki mutum ka hana shi kuka, ku sace kuɗinmu kuma ku hana mu mu yi bara. Idan ba ku buƙatar mu yi bara, ku fiddo haƙƙin mu ku ba mu mana. Kamar Najeriya bai kamata a ce ana bara ba, ina faɗa. Kamar Najeriya bai dace a ce ana bara ba. A matsayinmu na 'yan Najeriya, 'yan ƙasa, mun san bakin gwargwadon abin da ke gudana Najeriya, muna gani. Ya kamata a taimaki al'umma, a tallafa wa al'umma, a fitar da su daga cikin ruɗu da ruɗanin da suke ciki. Wallahi in an yi haka ne za a zauna lafiya. Ba mai bara dan yana so, kamar yadda nake faɗa. Ba mai bara dan yana jin daɗin ita bara ɗin. Ba mai bara dan matsayin addini ne zai yi ya samu lada. Duk wanda kaga yana bara, ala darura yake yin ta, akan lalura yake yin ta. In ya samu abin da zai buƙatar da shi, ba zai yi barar ba. To akwai ƴan ƙaruna, akwai ƴan ƙaruna a Najeriya, suna nan sun damfare kuɗin. Akwai fara'ina, fir'aunoni masu mulki na danniya da zalunci, suna nan. Su Hamana, Hamanan da aka yi wancan lokacin, in hana ruwa gudu, ba a mugun sarki sai mugun bafade. Akwai matsiyatan suna nan. Galibin jagororin suna da kyakkyawan ƙudiri a zukatansu, amma waɗanda suka kewaye su ne matsiyata. Waɗanda suka zagaye su su ne karnuka. Waɗanda suka zagaye su su ne marasa kirkin. Ba su da wani kyakkyawan ƙudiri a zukatansu, amma sun zagaye mutane, sun hana ruwa ya ci gaba. Sai an zo an matsa a ce bara bara, wanda ya fasa hana barar, kar Allah shi ma ya bashi abin da yake nema. Sai mu ga in za ku iya. Idan za ku iya, idan kun hana almajirai kun ce kowa ya koma gidansu, eh, kowa ya koma gidansu. To shi kuma wanda dama yana gidan bai je ko ina, amma uban bai da abin da zai ce da shi saboda an talauta shi fa, sai dan ya je ya yi bara, shi kuma ya za ku yi da shi wannan? Sai ya dawo gida ya mutu da yunwa? Shin akwai waɗanda aka talauta ɗin ko babu? Waɗanda suna zaune gidan ba su da abin da za su iya ce da yayan nasu. Ka kalli pensioners, nawa ake biyan su? Kuɗin pension ɗin nawa ake biya? A Nigeria za ka iya samun mai ɗaukar fansho naira 7,000. Nan? Ka ji akwai mai 2,500. 2,500 shegiya ko a rana tana isan mai gida ne? 2,500 a ce cikinta za a siyo shinkafa, cikinta za a siyo mai, Cikinta za a siyo ɗan naman da za a jefa, ina ma ga nama cikin 2,500. Ciki za a siyo mai, ciki za a siyo ice, ciki za a yi kaza, ciki za a yi kaza a rana ba wai. Waɗannan in ba bara ba me za su yi? Idan za a gyara, a gyara, ‘yan uwa. Wani shine kawai matsalar. Mu kuma ba za mu daina faɗa ba sai ran da rayuwar mu ta bar jikinmu. Amma ma damar muna da rayuwa a jika kuma muna ganin al'umma na cikin damuwa, ba ta yiwuwa a zo a hana su zaman lafiya mu mai shiru. Wannan ita ce damar da Allah ya ba mu a wannan lokacin, amfanin rayuwar mu kenan. Mu isar da saƙon, mu gaya wa al'umma inda ya kamata su bi, mu gaya masu wacce hanyar da ɗaɗɗa ce, tosassa ce, in sun bi ba ta ɓulewa, sun yi aikin banza. Allah ka dafa mana. Allah ka sani muna da fir'aunoni a yau. Allah ka sani muna da ƴan ƙarune a yau. Allah ka sani muna da hamanoni a yau. Suna nan, Allah ka san waɗanda nake nufi. Allah ka mana maganin su. Allah ce wala qad ataina Musa alkitab. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafi na Taura, mun ba da littafin ne wa Banu Isra'il bayan halakar da Fir'auna da jama'ar da suka takurawa Banu Isra'il, sai muka ba su littafin la'allahum yahtadun, domin su samu shiriya wacce za ta tabbatar da su akan tafarki madaidaici. Ba ta yiwuwa ka karɓe sanda a hannun makaho baka bashi wata ba. Ka gane ai, makaho ke tafiya da sandarsa ya guntuwa, sai ka ce malam makaho wannan sandar ta ma gajarta, saboda ka kawo ta nan. Bai kamata ka riƙe wannan sandar ba, idan ka karɓa me ya kamata ka masa? Sai ka bashi wata doguwa sanɓaleliya mai ƙwari. Ka fahimta yi? Idan ka ga gurgu wanda ya samu kansa a halin gurguntaka tun yana ɗan ƙarami, an masa 'yan sanduna wanda yake dogarawa irin wanda ake sa a hamata ko a kafaɗa, wanda aka masa yana da shekara 10, in ya kai shekara 30 za su ɗauke shi? To in ka gan shi ka ce waɗannan sandunan sun maka kaɗan, kawo, in ka karɓe me ya kamata ka masa? Ka masa daidai da kafaɗinsa wanda za su iya ɗaukarsa. Idan ko ka ƙyale shi, ka yi me? Ka cutar da shi. To wannan barar da ake cewa za a hana bayan Allah su yi bara, to kafin a hana su barar, a fara ba su abin da za su dogara da kansu. A fara ƙirƙirar abin da zai riƙe su, ya ba su abin da suke nema na ci da sha bakin gwargwado, sannan a yi ƙoƙarin hana su barar. Mu kalli wannan ayar, akan ta nike magana. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Musa zuwa ga Fir'auna da jama'arsa, lokacin Fir'auna na da'awar allantaka, da shi da jama'arsa suna ganin cewa nasu ne Allah kuma shi ake bauta. Akwai kuma Banu Isra'il waɗanda dalilin zuwan su ƙasar Masar, dalilin zuwa Annabi Allah Yusuf cikin Misra ne suka zama 'yan garin, suka samu wurin zama. To amma daga baya an yi wani juyi, an ce dole ɗan gari ya kori baƙo. Saboda ka 'yan garin sai suka yi kaka gida, suka ce dole sai sun kori baƙi, sai suka ci gaba da azabtar da baƙin. Asalin waɗanda suke ‘yan ƙasa na Misra suka ci gaba da azabtar da Banu Isra'il, har ma Banu Isra'il suna bautawa Fir'auna da jama'arsa. To yi an waye gari an kashe Fir'auna, an raba su da bautarwa Fir'auna. Me ya kamata? Ana buƙatar su je su bautawa Allah subhanahu wataala da me? Da littafi garanti shine dalilin ba da littafin. An raba su da bautar Fir'auna, an raba su da bautar Hamana, an raba su da bautar waɗancan gumakan. Ana so a ɗora su kan bautar Allah tsantsa da kuma littafin da Allah ya saukar. Mu kula da aka raba su da bautar Fir'auna, aka zo kafin a kai su zuwa tudun mun tsira inda za su bauta wa Allah. A wannan ɗan tazarar me ya faru? Tambaye ku nake. Ai mun yi karatun baya ba daɗewa, me ya faru? Da Musa ya je karɓo saƙo kafin ya dawo, me ya faru? Sun koma ruwa ko ba su koma ba? Sun koma ruwa, saboda an raba su da wancan ba a ba su wannan ba. Idan ka hana ɗan adam ya yi wannan kuma baka ba shi wannan ba, to zai kirkira ma kanshi. Idan kun hana bara kuma ba ku baiwa bayan Allah na abin da za su ci ba, to za su yi ƙoƙarin sama ma kansu hanyar da za su ci abincin. Kuma ba dole ba ne ta faranta maku rai. Ya kamata ku gane, kafin Musa ya dawo har sun nema ma kansu abin da suke ganin mafita, suka ci gaba da bautar ɗan maraƙi. Sai da Musa ya dawo ya masu faɗa, ya gwada cewa hakan ba daidai ba ne, sannan sai ya me Ya ba su ainihin saƙon da Allah ya ba su kuma ya tabbatar da su a kai. To a wannan ayar muke kallo, muke kira ga gwamnati tun daga ta tarayya har ta jihohi da local government cewa idan suna buƙatar hana bara, kafin hana barar to su ɗau matakai wanda ya dace. Kuma dole ne idan za a hana barar sai an nemi masu ruwa da tsaki a harkar bara ɗin. Dole ne malaman tsangaya, dole sai kun kira su, kun zaunar da su, kun nemi shawarwari ta bakunansu. Amma ba ta yi wa haka kawai rana tsaka su ba san abin da ake ciki ba, kawai ku zo ku zartar da doka a matsayinku na 'yan ƙasa. Su ma 'yan ƙasa ne, yadda kuke da 'yanci su ma suna da 'yanci. Ƙasar tasu ce, taku ce, tamu ce, mu duka. Ba wani mai ita, babu wani dalilin za ku koma gefe ku yanke doka ku ce wai kawai kaza za a yi, ba ku isa ba wallahi. Yadda kuke da 'yanci a matsayinku na 'yan ƙasa, doka ta ba ku dama ku yi abin da kuka ga dama, to mu ma doka ta ba mu dama mu yi abin da muka ga dama. A cikin constitution Nigeria, a cikin constitution na Nigeria kwata babu dokar da ta ce kan wani ya bara. Idan kuma akwai dokar a rubuce a gwada mana. Shafi na nawa, chapter na nawa, sakin layi na nawa, cikin baka ko wajen baka? Ina aka ce bara haramun ci a Najeriya? Ku gaya mana. Ai constitution ake bi ko? To a constitutionally din muke bi, ina aka ce kar a yi? Amma ka san da a constitution an ce ka a yi sata ko? Haka ne ko baka ba? Sun sace dukiyar ko ba sace ba? A constitution an ce ka a yi zalunci ko ba a ce ba? Shin suna zaluncin ko ba sa yi? A constitution an ce kar a yi handama da babakiyar ko ba a ce ba? Shin suna yi ko ba sa yi? Don kun raina mana hankali. Wannan raina hankali ne. Muna ga muku ba za ku iya ba, wallahi ba za ku iya ba. Idan kun yi budget kun fitarwa SUBEB da menene UBEC take ko menene Universal Basic Education da State Universal Basic Education, kun fidda ma waccan state pound, kun fidda ma waye, kun fidda ma waye. Idan kun gama fidda ma kowa, to ku zo ku fidda ma tsangayu. Tsangayoyi su ma 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a cikin dukiyar Najeriya. Idan za a yi budget a fidda masu nasu haƙƙin, yadda ake ba waɗancan haƙoƙinsu miliyoyi. Wallahi billahi, abinda kuke cire ma makarantunku na boko, da kuna cire ɗaya cikin goman sa ku kawo ma makarantun allo, wallahi ba za a yi bara ba. Wani malami, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa idan dai da gaske kuke yi, idan da gaske kuke yi, kuna buƙatar taimakon al'umma kuma dan al'ummar kuke yi, to ya kamata almajiran nan kuna da abin da za ku ciyar da su, kuna da abin da za ku ba su. Ya ce musamman ma ba so ake ba, buƙata ake ba. Bana Najeriya ko Saudiya ta rufe biza game da ina zuwa ina umara da kuke zuwa. Shin dan Allah idan za ka je umara nawa kake kashewa ka je ka dawo? Nawa kuke kashewa a umara? A karance mafi karanci zuwan ka da dawowanka kashe naira 500,000, da abin da zaka ci da wajen zaman ka da jirgin da komai da komai ka kashe naira nawa? 500,000 a talakance kenan. Wanda ko ba talaka ba ya fi ƙarfin nan sai ya ba miliyan 1 baya. To wannan kuɗin da kuka ware na zuwa umara ta bana, a ɗauko kuɗin a zo a sa su ɓangaren almajiri sukul, a sa su a tsangayu a gani. Kuma ina magana da kowaye, ban cire ma kowa hula ba. Duk wanda ke niyyar zuwa umara idan bai samu zuwa ba, to ga aikin Allah, karkace ba umara ka damfare kuɗinka. A in dai kai niyya zaka wa Allah da gaske, ba kasuwanci zaka ba. In dai kasuwancin na tsakaninka da Allah ne, kasuwancin da zaka je umara din kayi ne dan Allah, dan neman yardar Allah, to ga hanyar da zaka kashe kuɗinka na umara, kuma wallahi wannan yafi lada. Ba kowa ke wannan magana face Dr. Ahmad Gumi. Shi ya maganar, shi ne ya yi ta, ya ce kuɗin za ku je umara ku zo ku ciyar da bayan Allah.
To yanzu na aje 'yan can waje, yanzu 'yan nan cikin gida nake. Na san muna da 'yan uwa da ke zuwa umara duk shekara. To dan Allah kuma idan bata samu zuwa ba, to a taimaka a fidda kuɗin a bayo bayan Allah haƙin Allah. Ba ka ji ba? Eh, a cire kuɗin in dai dama an ce za a baiwa Allah, to a ba Allah ɗin. A canza akalar daga can a kawo ta nan. Alal aƙalli wannan idan naira 200,000 ka kawo, to insha Allah ta'ala a wannan wunin da washe gari da washe gari ba ɗan da zai yi bara a wannan makarantar. Naira 200,000 ba wanda zai yi bara, kuma wallahi duk wanda ka ba ya ci ƙwara ɗaya, Allah kaɗai su adadin abin da ka samu. To amma me, shedan ba zai bari ba. Shedan, Allah ka raba mu da shi, Allah ka shiga tsakaninmu da shi, Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Kai jama'a, oh oh, Allah kai kai mu kuma kana ganin mu. Allah ka mana maganin makiya. Idan kau har ba a ɗauki wannan matakin ba na taimakon bayin Allah ba su haƙin Allah, to duk wannan bala'in da muke gani, Allah ji kan malam da rahama, wallahi kunnuwa ne. Duk bala'in da zamu gani yanzu, in dai ba mu getta ayyukanmu ba, wallahi kunnuwa ne, uwar jikin na tafe. Ka kausan idan ana maganar, in ana maganar uwar jiki, kunne ba bakin komai yake ba. Kunnuwa, in kaga kunne kan da.